Rivers Siminalayi Fubara ya bayyana janyewa daga zaɓen fidda gwani na 'yan takarar gwamna a jam'iyyar APC, yayin da jam'iyya mai mulkin ta gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan takarar gwamna a wannan rana ta Alhamis 21 ga watan Mayu na shekarar 2026.
Duk waɗanda suke da koke ko zargi, akwai dama da aka ba su na cewa su gabatar da kokensu gaban kwamitin korafi da aka kafa. Ya rage kuma gare su su tattara bayanan zargi da abubuwa na ba daidai ba da suke cewa an yi, su gabatar a gaban wannan kwamiti, kwamitin zai duba.
Lotan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓen fidda gwani da kaddamar da takarar gwamna karo na biyu. Mataimakin gwamna Murabus Kwamarat Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ce ko ana so ko ba a so, falle ɗaya ce, kuma ita za ta tabbata a zaɓen shekarar 2027.
Don an ce falle ɗaya ce, me ne an ce falle ɗaya ce? Ya falle nawa ne? An faɗa falle ɗaya ce.
Madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi masa laifi babba wanda har kiyama ta tsaya ba zai taɓa mantawa da wancan laifi ba wanda gwamnatin Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf suka yi masa.
Wanda yake Kano, musamman mutum miliyan 1 ɗin nan da 29,000 da ɗoriya, duka a cikin fushi suke. An yi mana laifin da bamu taɓa zato ba. An ci amanar mutanen Kano, an yi musu butulci. Irin wannan butulci da aka yi saboda ya haɗa ma da rashin daraja da rashin mutunci.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
To shin mu a 'yan arewa, shin waye dan takarar mu yanzu a shugaban? Ai shi Kwankwaso, ai kowa ya san dan black market ne, dan bumburutu. Waye zai wani Kwankwaso?
Kun ga ashe bakin su ɗaya da Kwankwason da Abba. Sun san illar wannan mutum tun farko, amma suka yi masa aiki. Kowa ya san ƙuri'ar Kwankwaso ta 2023 ita ta hana Atiku zama shugaban ƙasa.
Dr. Ibrahim Shekarau, abin da nake so da kai, duk abin da Kano take so te wa ɗanta taimaka. A matsayin ka na ɗan bako, an ɗauke ka an ɗora ka, ka zama gwamna, ka zama sanata, ka zama minista. Wannan abin da bai zama ka kara ya karya ba, ka haƙura a bawa wannan bawan Allah zaura.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wadda ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a ƙunshin wancan kundi. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya bayyana janyewa daga zaɓen fidda gwani na 'yan takarar gwamna a jam'iyyar APC. Wannan sanarwa ta sa na zuwa ne yayin da jam'iyyar APC mai mulki ke shirin gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan takarar gwamna a wannan rana ta Alhamis 21 ga watan Mayu na shekarar 2026. A cikin wata sanarwa da gwamnan ya fitar da kansa, ya ce zai goyi bayan duk wanda ya zama ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC. A cewar gwamnan, bayan tunani mai zurfi tare da tattaunawa da 'yan uwa da abokan arziki, ya yanke shawarar ficewa daga zaɓen fidda gwani na gwamnonin jam'iyyar APC, kuma ya yi haka ne da zuciya ɗaya tare da goyon bayan duk wanda ya fito a matsayin ɗan takarar babban jam'iyyar tasu ta APC. Gwamna Fubara ya ƙara tabbatar da cewa jihar Rivers ta fi kowane mutum muhimmanci, yana mai cewa a wannan hali da ake ciki ya zama dole a samar da zaman lafiya da ɗorewar tattalin arziki a jihar Rivers. Ya kuma tabbatar da cewa al'umma ya kamata su fahimta a fili cewa ya janye daga shiga zaɓen gwamnan jihar Rivers ba don rauni ko tsoro ba ko kuma bakin cikin wani, sai don yaƙinin sadaukarwa domin Rivers ta samu ci gaba da haɗin kai da kuma zaman lafiya mai ɗorewa. Sai dai wasu na ganin janyewar Fubara tana da nasaba da rikicin da suke yi da mutumin da ya gaji mulki daga wurinsa, wato Nyesom Wike, wanda kuma ake ganin ficewar gwamnan na zuwa ne bayan da ɗaya daga cikin 'yan takarar gwamna a jihar Gombe, Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, ya sanar da janyewa daga shiga zaɓen saboda a cewarsa ba za a yi masa adalci ba. Malam Bala Ibrahim, wanda shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC, ya bayyana wa sashin Hausa na BBC cewa tun farko jam'iyyar tasu ta APC ta hango wasu matsaloli kuma za su ɗauki mataki nan ba da jimawa ba.
Jam'iyya dai ta iya ƙoƙarinta domin ganin cewa an yi zaɓuɓɓukan nan lami lafiya ba tare da yamutsi ko hayaniya ba.
Akwai 'yan matsaloli waɗanda aka hanga, akwai ƙoƙarin da jam'iyya ta yi na ganin cewa an yi maganinsu. Duk dai abin da ake so a gani shine a yi wa jama'a adalci ta yadda ba za a samu rarrabuwar kawuna ba, tunda yake ana baiwa maslaha fifiko. Dama inda ba a samu maslaha ba ne shine ake maganar ai ƙato bayan ƙato, amma muna fata kowanne idan aka yi da ƙarshe dai za a yi ƙoƙari a ga an ƙarfafa ƙarfin wannan tsintsiya ta yadda za ta yi sharar da ake buƙata.
Amma wasu suna ganin kamar wannan zaɓe ne kawai na je ka na yi ka, kamar ma tuni an riga an san wayanda za a sanya, don haka yanzu ma kawai dai za a je ne a ƙara tabbatar da su.
Dama wanda yake an riga an yi maslaha, ai an san wanda za a tabbatar. Inda ba a yi maslaha ba ne za a je a yi ƙato bayan ƙato. To ko shi ma babu wanda zai ce maka ga abin da zai fito an jima bayan zaɓen kafin a zo a yi zaɓen, babu wanda zai iya faɗin haka, sai dai hasashe da kintace da zato, wanda kuma waɗannan ba abubuwa ba ne da za a yi amfani da su a matsayin alƙaluma wanda za a iya cewa wani abu a kai. A'a, zato, ana zato cewa wani shi zai yi rinjaye, za a iya zuwa kuma a zahiri a ga an samu wani abu akasin haka.
Akwai jihohin da wasu 'yan takara sun ma so mu janyewa don suna cewa ba za a musu adalci ba, kamar a Gombe Malam Isa Ali Pantami ya janye, ya ce shi yana ganin ba za a yi adalci a kai ba.
Mu abin da muke gaya mutane shine idan dai har ka shiga tsari na demokradiyya, to ya kamata ka san abu ne inda za a yi gogayya da jama'a. Masu rinjaye su ne za su zame zakara a abin da aka yi. To idan ka ce kai ba za ka yi aiki da ra'ayin masu rinjaye ba, kai ra'ayinka ne, to ai kaga ba kai adalci ba, baka nuna cewa kai mai aiki ne da tsari na demokradiyya ba. Kamata ya a buga, sai bayan an buga za a san wanda yake shine zai zama zakara.
Amma wasu na ganin cewa an buga din a zaɓen fidda gwanin da aka yi na 'yan takarar majalisar wakilai da na 'yan majalisar dattawa, kuma an ga yadda waɗannan zaɓuka suka bar baya da ƙura, domin akwai 'yan takara a matakai daban-daban an yi abin da ba shi kenan ba. Yanzu kun shirya ma wannan a wannan zaɓe da za a yi na fidda gwanin na 'yan takarar gwamna?
Wato duk waɗanda suke da koke ko zargi, akwai dama da aka ba su na cewa su gabatar da kokensu gaban kwamitin korafi da aka kafa. Ya rage kuma gare su su tattara bayanan zargi da abubuwa na ba daidai ba da suke cewa an yi, su gabatar a gaban wannan kwamiti. Kwamitin zai duba, kuma an a umarci wannan kwamiti ya tabbatar cewa ya yi adalci. To wasu su tun kan wannan kwamiti ya zauna suke kuka cewa ba za a yi musu adalci ba. Ta yaya baka je gaban alkali ba amma kana cewa wannan alkali ba zai maka adalci ba? Ai sai ka je gabansa ka gabatar da hujjojinka, an yanke hukunci, ka ga cewa hujjojin a hukuncin da aka yanke bai maka daidai ba, shi ma akwai dama na ɗaukaka ƙara.
Malam Bala Usman kenan, daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC mai mulki a wannan ƙasa. A nan Kano kuwa, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma baya ga kaddamar da takararsa da lashe zaɓen fidda gwani wanda da masu luwa aka yi. Tsohon mataimakin gwamna Murabus Kwamarat Aminu Abdulsalam ya jaddada cewa ko ana so ko ba a so, ko ana ha maza ha mata, dole falle ɗaya za ta tabbata a zaɓen shekarar 2027.
Ba ma fata mutanen Kano za su yi musu hukunci irin wanda suka yi a baya, kuma mafi zafi ma da wanda suka yi a bayan Allah ya yi. Kuma an ce falle ɗaya ce, me ne an ce falle ɗaya ce? Ya falle nawa ne? An faɗa falle ɗaya ce. Wani abu da ake faffalla musu yake tunzura su kamar zuciyarsu za ta fashe. Yara ba su daina faffalla musu falle ɗaya ba. Mu ma manyan za mu ta falla musu. Kada sun fi jin ciwon ta. Jama'a muna godiya. Muna yin takara, muna yi muku fatan alkhairi. A ƙara riƙe amana, a tsaya akan amana.
Mataimakin gwamnan Kano Murabus kenan, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. A gefe guda kuwa, SA Hajiya Jamila Idris Zango kalaman nan take na tamkar kanku ake ji, har kuma take yaban gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da cewar an sa ƙwarya a barminta.
Mu jam'iyyar mu ta APC jam'iyya ce wacce aka samu kusanci da haɗin kai. Shi yasa kaga yan yuyu da yayaya sun je sun haɗo kan jam'iyyu iri-iri ta ci barkatai. To insha Allahu Rabbi Kano first Abba ne. Insha Allahu Rabbi Kano ita za ta fara kawo result ɗin Bola Ahmed Tinubu, saboda mun faɗa ba gudu ba ja da baya, babu wani ɗan kilaroran da zai zo ya ce mana ba za mu tallan Tinubu ba, za mu yi tallan Tinubu da ikon Allah, kuma Tinubu zai ci zaɓe insha Allahu Rabbi 2027.
Amma dai ba a Kano ba.
A kanin nake faɗa, insha Allahu Rabbi Abba shine ɗan takara, APC ta yarje masa insha Allahu Rabbi. Aka Bola Ahmed Tinubu shi aka ba wa tikitin takara a jam'iyyar APC. Ga 'yan majalisunmu na tarayya da aka zaɓa, majalisunmu na jihohi, insha Allahu Rabbi za mu yi biyayya ga gwamna, tunda mu dama 'yan gidan Barau ne. Barau ya fito ya ce mana mu zo mu yi Abba ka'in da na'in. To muna godiya da 'yan Kano ta Arewa irin gudunmawar da aka bawa distinguished Sanata Barau Jibril Maliya. Insha Allahu Rabbi shine zai zame mana sifika na Najeriya baki ɗaya.
Amma ba a ce ku dai jira ku gani ba, ba ma lalle ne jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa ta kai gaci ba.
Ai mu tuni muka yi wannan mafarki muka gano APC insha Allah Rabbi sama da ƙasa ga baki ɗaya. Ƙara haƙuri City Boy, Honorable Nazir Abdullahi Bacirawa, wannan jajirtaccen mutumin da ya haɗa Ungwaggo da Minjibir, insha Allahu Rabbi a ƙarƙashinsa za a kawo kujera Ungwaggo da Minjibir a zaɓi AA mai, saboda mu abin da Nazir ya ce mana shi zami, muna tare da Nazir City Boy insha Allahu Rabbi.
SA Hajiya Jamila Idris Zango kenan, 'yar siyasa nan Kano. Gefe guda kuwa an baiwa tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau wata shawara kan takarar sanatan Kano ta tsakiya a zaɓen shekarar 2027, a cewar Dattijo Alhaji Kabiru Shugaba Kofar Na Isa.
Kira da jan hankali ga mai girma tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon minista, wato Dr. Ibrahim Shekarau. Abin da nake so da kai, duk abin da Kano take so te wa ɗanta taimaka. Ka sani fa Kano gari ne wanda take mikiya, wanda ake mata kirari mikiya, ya da ɗanki ki ɗaura ɗan bako. A matsayinka na ɗan bako an ɗauke ka an ɗora ka, ka zama gwamna, ka zama sanata, ka zama minista, ka zama malamin boko, ka zama duk abin da ka samu. Duk wannan ƙauna da aka yi maka, ya kamata ka dubi darajar wannan ƙauna da aka yi maka. Wannan abin da bai zama ya taka kara ya karya ba, ka haƙura a bawa wannan bawan Allah Zaura, ba don komai saboda mutuncin kai tsira. Idan ko baka yadda ba, ka sani cewa fa har abada fa ba za mu manta abin da kai lokacin da kai gwamna. Kirikiri muna ji muna gani kwamishinoninka da cabinet ɗinka suka rinka kama karya, ba abin da ba su ba, amma ka kasa musu magana, sai ka tara su a Zamfara kake cewa yanzu wannan abin da suka kana musu Allah ya sa su. Saboda haka yanzu kake so a baka amanar Kano Central, ka je amanar Arewa ma za a baka, ka je ka haɗa kai da Tinubu a zo a yi wasu abubuwan da 'yan Arewa ma ba su ji daɗi ba.
Amma ba a ce baba baka fahimta bane, shi fa Shekaru kamar ba shi ya karzo man ba, rataya aka bashi, hasali ma da aka yi masa da na ƙirji ya karɓi wacan kujera.
Eh to an san amfanin sa, ya iya kinaya, ya iya kini bibi, ya iya kwantar da kai. Abin da yasa Tinubu ya zaɓe shi ai saboda akwai wani kulli da suke so ya je duk jihar da kashina ya ɗauki sanata ya ne wanda yake so a tabbatar masa da sun je za su yi masa aiki su taimaka masa. To wannan ba wannan muke gudu ba. Shin wai baya godiya Allah ne abin da ya masa, ko yana nufin yanzu an ba ni abin da ma nake ba shawara, ya haƙuri ya bawa Zaura ya zo a bashi ambassador a Netherlands. In ya je Netherlands ya ka ba ambassador, kaga ya huta, ga goshi ga gabas, yana fama da larura, ga kamfanin asibiti nan, ga magunguna asibiti wanda duk ƙasar duk duniya kowa ya san Netherlands sun fi kowa maganin larura iri iri.
Amma Babakar, a ce adawa ce fa ta yi yawa a fuskokinku, wanda ake ganin shi fa Shekaru direba ne ya san hanya, wanda kuma shi ya zaura nan fa a iya kallon sa a ce masa sabon ya karrake.
To ai bai san komai ba, siyasa ma udubiya ce suka fito da shi, aka tsaye da shi, kuma da tsaye da shi da aka yi bakwaci aka riƙe ba, ina su Naja, ina su ABM, ina su waye, ina su waye wanda suka ɗaure magindi duk ya wafe so ture su, ya zo ya tsaya takarar shugaban ƙasa, ya ɗebi kuɗin 'yan Kano ya kai su Enugu, ya je kai sayo 'yan jami'a motoci, duk kuɗin ne ya sai musu motoci luxury da sauransu. Aka waye gari ya faɗi ya ƙare da ƙuri'a 500,000.
Dattijo Alhaji Kabiru Shugaba Kofar Na Isa kenan, tsohon kansilan mazaɓan Na Isa da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale. Siyasar abubuwan alkhairai kuwa, ɗan takarar majalisar tarayya wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a jam'iyyar NDC Kwankwasiya, Honorable Injiniya Abdullahi Garba Musa ya ɗauki nauyin gudanar da duba lafiya kyauta tare da rabon magunguna ga al'umma. Honorable Injiniya Abdullahi Garba Musa ya samar da ƙwararrun likitoci domin gudanar da cikakkiyar duba lafiya ga al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa kyauta ba tare da karɓar ko sisin kwabo ba. An shirya gagarumin wannan shiri ne domin tallafa wa jama'a da inganta lafiya, inda za a shafe tsawon kwanaki 6 ana gudanar da wancan aiki. Ga dai ɗaya daga cikin jagororin gidan siyasar Injiniya Abdullahi Garba, wato matashi Tijjani Abdulaziz Giginyu.
To alhamdulillah, yau dai an samu ana raba magunguna wanda mai girma Abdullahi Garba Kwankwaso. To wannan magani an fara ba da shi daga ƙarfe 10, yanzu ga shi wurin ƙarfe 12:57. A yanzu alhamdulillah mun samu adadin mutane wanda sun kai wurin mutum 90 da wani abu, kuma ga mutane alhamdulillah har yanzu suna zuwa ana yi musu, kuma mutane suna yabawa, suna jin daɗin wannan abin da yake. Tabbas an taimaki al'umma kuma an taimaka musu, ana ba da magani na malaria da na suga. Yanzu dai muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan bawan Allah, abin da yake nema, Ubangiji Allah ka tabbatar, Allah ka tabbatar da alkhairi, Allah ka bashi wannan kujera da yake nema.
Maza ne suka fi zuwa ko kuma mata ne suka fi zuwa?
Gaskiya mata da maza ana zuwa, amma ka san yanayi yanzu mata su suka fi zuwa saboda su ne suke da yara a hannunsu. Wata za ga ta zo da za ga ta zo da 'ya'yanta guda uku, huɗu, biyar. Wata ma za ta je ta ɗauko yara daga makaranta zuwa ɗauki sunansu a ba su magani, sannan ta je ta mai da su makaranta. To
Wani fata kuke yi wa shi Injiniya Abdullahi Garba?
Gaskiya muna yi masa fatan alkhairi saboda ko tawassuli ma da wannan ayyukan da ya na ba da wannan magani, insha Allah da yardar Allah muna tunanin wannan rantsuwa yake jira insha Allah. Halin shi ne kuma wannan ba wai sai a wannan ya fito takara ba, tun kafin ya ma fito wannan takara abubuwa na alkhairi yana yin su.
Baya ga waɗannan kalamai na matashi Tijjani Abdulaziz Giginyu daga gidan siyasar Injiniya Abdullahi Garba Musa, sai waɗanda aka duba lafiyar tasu aka ba su magani kyauta suka ɗora da jawabin godiya.
Sunana Salisu Muhammad Abubakar daga unguwar Giginyu. To na zo na samu ana raba magani, na tambaya aka ce na zata gwamnati ce ta ɗauka, sai aka ce wani ɗan majalisa ne. Sunansa Abdullahi Garba ko. To suka yi min bayani, na ga abin, to sai ni ma na tsaya na je aka gwada man test ɗin malaria da na siga. To alhamdulillah na zo na karɓi magani an bani, sai dai in ce Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a samu mutane irin waɗannan da suke taimaka al'umma, domin mutane sun ji daɗin wannan abu.
An karɓi kuɗi a gurinka?
A wannan abu kyauta ake bayarwa, duk mai buƙata ya zo ya karɓa.
Sunana Aisha Sulaiman Giginyu. Na zo an ba mu magani da ni da 'ya'yana, mun gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya daɗa ɗaukaka soyayyar mu tsakaninmu da ku. Labari na ji na zo. ‘Ya'yana sun kai guda huɗu. An gwada su an ba su magani, muna godiya. Ni ma an gwada ni an ban magani. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A'a, ba abin da na biya. Allah saka da alkhairi, ba a karɓi komai nawa ba.
Waɗanda suka amfana da duba lafiya kyauta da ba su magunguna kenan daga Injiniya Honorable Abdullahi Garba Musa, mai neman takarar majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa a jam'iyyar NDC Kwankwasiya a zaɓen shekarar 2027. Idan dai mai sauraro bai manta ba, cikin shirinmu da ya gabata kun ji yadda Farfesa Usman Yusuf ya bayyana illar takara da aƙidar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Alƙali Sunusa Abdullahi Dala ya gaskata wancan zance na Farfesa kan madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To jama'a Arewa fa ya kamata mu fahimci maganganun da Profesa Usman Yusuf ya faɗa akan Kwankwaso. Lallai wata annoba ce fa ta fuskanto mu gadan-gadan a Arewa. Wannan tunani na Kwankwaso ya ɗebe mu ya kai mu wajen maƙinmu, wanda kowa ya san waɗannan mutane ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar masharabinmu, ba sa ƙaunar matafiyarmu. Amma kai Kwankwaso ka ce ka kai mu wajen su, kuma wai a ce wai ba Kano ya zaɓe su, ba zai yi ba. Dole mu fito mu gaya wa mutane a guji wannan manufa, a rusa ta tun kafin a je ko ina. Duk wani mutumin da yake tunanin yanzu ya isa a Arewa, elite, walau civil servant ne shi, basarake ne shi, ko attajiri ne, to wallahi ya kamata ya fito da gudunmawarsa domin a yaƙi wannan manufa. Kuna ga halin da muke ciki na 'yan bandit ɗin nan, ba wanda ya kai labari, basarake bai kai ba, attajiri bai kai ba, ɗan boko bai kai ba. To kuma sake ka ƙago mana wani abun kuma daban, ba fa zafin mu yadda ba. Wannan manufa ce mummuna ta shi Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu ruwansa ya ɗibi mutane ya je ya cinikin su ya siyar a biya shi kuɗi, shi ya ji daɗi ya hau jirgin sama ya je inda ransa yake so a duniya, ya ban talakawa da jama'ar Arewa cikin masifa. To ba zai yiwu ba. Maganar Profesa ya kamata mu fahimce ta. Gashi Sanusi Bature Dawakin Tofa, jami'in gwamnati babba, ya fito ya faɗa ya ce 2023 Kwankwaso Tinubu iwa aiki, kuma yanzu ma Tinubu ike wa aiki. Sannan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya faɗa ya ce da sanin Kwankwaso Abba ita tafi wajen Tinubu, kai hasale ma shi itura shi ice kafin ito. To gashi yanzu kuma ya zo ya noke, in ji Sunusi. To kun ga ashe bakin su ɗaya da Kwankwason da Abba.
Sun san illar wannan mutum tun farko, amma suka yi masa aiki. Kowa ya san ƙuri'ar Kwankwaso ta 2023 ita ta hana Atiku zama shugaban ƙasa. Da ba don ita ba da yanzu Atiku ne shugaban ƙasa. To gashi ina neman ya sake maimaitawa. An zo an yi maja da shi, kowa ina munna, duk ɗan arewa ina munna. Shi kaɗai ya zama wake ɗaya mai ɓata gari. Allah da garin nan ba zai ɓaci ba. Inda waken nan yake za mu duba mu gani, mu kwarfe shi mu zubar. Ina ja hankalin 'yan arewa a nutsu, musamman mu jama'a Kano da Kwankwaso yanzu da mai girma Gwamna Abba Gida Gida, mu watsar da su gaba ki ɗaya. Shi can mu watsar da shi da jam'iyyarsa da ba mu san daga inda take ba. Shi kuma Abba mu watsar da shi da jam'iyyarsa ta Ganduje, wanda kowa ya san illa da Ganduje imana a Kano.
Alƙali Sunusi Abdullahi Dala kenan, ɗan siyasa nan Kano. Abin da ya fi ɗaukan hankali a siyasar jihar Kano shine yadda ake ta musayar yawu da madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara bayyana cewa an yi musu laifi, har ya ce laifin da aka yi musu babba ne, har kiyama ta tsaya ba zai taɓa mantawa da wancan laifi ba.
Duk wanda yake Kano, musamman mutum miliyan 1 ɗin nan da 29,000 da ɗoriya, duka a cikin fushi suke. An yi mana laifin da bamu taɓa zato ba. Da yawa mutane za su ce an wa Kwankwaso butulci ko an ci amanar Kwankwaso. Ni ko ba haka nake gani ba. Ni abin da nake gani shine an ci amanar mutanen Kano, an yi musu butulci da ma duk inda muke da masoya a Najeriya da ƙasashen duniya. Irin wannan butulci da aka yi ba na ji a tarihin duniya za ka sami irinsa, saboda ya haɗa ma da rashin hankali da rashin daraja da rashin mutunci. An yi mana irin wannan a baya, amma bai kai zafin wannan a gurin al'umma ba. Wannan an ɗauki tsarinmu, an ɗauki gumunmu, an ɗauki darajarmu, an kai wa marasa daraja a wannan jiha. Wannan abu ne wanda ke mai nauyin gaske, wanda shi kadai fushin da mutane suke akan wannan ba kaɗan ba ne. Shi yasa da yawa kana gani irin yadda suke ciki ko a cikin garin nan da kasuwanni, in sun je ana nuna musu wannan ɓacin rai da rashin jin daɗi da kuma nuna bai ba daidai ba ne. Saboda haka mu ai a Kano ba mu da matsala, musamman ta irin wannan yanayi da ya taso na cin amana. Saboda haka muna sa rai in Allah ya yarda za a yi zaɓe da ba a taɓa yi ba a wannan jiha tamu, a wannan ƙasa. Musamman Allah ya sa na samu wannan tikiti wanda sunana zai hau kan ballot da ni za a yi zaɓen a jihar Kano. Duk wanda ya je jefa ƙuri'a, ba wai ka jefa wa wani ba ne daban, ka jefa Rabi'u Kwankwaso. Wannan ina da matuƙar muhimmanci a gurin mutanen jihar Kano, musamman ma saboda tun da aka soma dimokuraɗiyyar nan, tun First Republic, duk yawan nan namu da gogewarmu da wahalar da muka yi a harkar jam'iyya da siyasa, ba a taɓa samun wani vice president a jihar Kano ba. Wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki ne, kuma wannan in Allah da za a gyara shi, jihar Kano za ta samu wannan mukami ɗaya kenan. Na biyu kuma ya buɗe ƙofa wai na samun shugaban ƙasa daga wannan jiha tamu. Duk wani irin baƙin ciki da ake cusa mana na kwashe gumunmu da kwashe kayanmu, duk abin da ya kamata a kai shi ƙarshen duniya, in Allah ya yarda nan gaba za a kawo shi cikin duniyar inda zai yi jama'a amfani. Saboda haka yana son mutane da kishi da sanin ya kamata da dattako a jihar Kano da arewacin Najeriya da ba Najeriya gabaki ɗaya, domin 'yan arewa da suke kudu wanda suka gane ma menene halin da ake ciki suna nan suna ta yin rijista domin huce fushi. Ko muna fatan nan ma a jihar Kano mutane da arewa, musamman nan makotanmu North West, su himmata ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewar an yi abin da ya dace, abin da ba za a zo a yi da na sani ba. Wannan na ganin sai mu gode wa Allah, duka wannan abubuwa da suka faru an kai matsayin da yake mu 'yan Kwankwasiya da 'yan kishin ƙasa da suke jihar nan da ƙasar nan gabaki ɗaya, babu za mu ce da Allah sai godiya.
Madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, jigo a siyasar ƙasa Najeriya. Sai dai waɗanda ba sa ganin zarau sai sun tsinka, irin su matashi Mustapha Mai Royal, ya zo da wani gargaɗi da man talakan ƙasa tare da martani ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To yanzu Alai Aminu, ai yanzu ƙasar nan tun da ta zama haka, yau Jonathan ya fito daga ɓangaren Neja Delta, jihohinsu guda shida na Neja Delta, Jonathan ya fito ɗan takarar shugaban ƙasa daga wannan yankin. Idan ka duba Peter Obi ya fito daga yankin Inyamurai, jihohinsu guda biyar, shine ɗan takarar shugaban ƙasarsu. Idan ka koma wato jihohin Yarabawa, Tinubu shine ɗan takararsu. To shin mu a 'yan arewa, shin waye ɗan takararmu yanzu a shugaban ƙasa?
Amma ba akwai irin su Atiku ba, ga irin su Kwankwaso da za su yi mataimaki ba.
Ai shi da So ai kowa ya san dan black market ne, dan bumburutu ne. Waye zai wani Kwankwaso? A tikun nan dai da kai magana, ai shine wanda yake, ka gane, idan yan arewa suka ɗauko shi suka ce sun tsayar, to su ma sun tsaye da nasu. Don haka yanzu kowanne zakara kukan gidansu yake. Don haka ɗan arewa, idan ka zaɓi naka, ka yi wa kanka. Idan kuma baka zaɓi naka ba, ka je ka zaɓi na ƙasar Yarabawa ko ƙasar Inyamurai ko Neja Delta, wannan abin da ya shafe ka ne. Kai dai talaka, kai kake ɗanɗana kuɗa kai, kuma kai kake wato jin abin da kake ji a jikinka. Don haka mu yanzu kallo ne namu, kuma mu mun gaya maka gaskiya tintintini. Yanzu a tikun za ku yi ko kuma a 'yan takarar kudu, tunda 'yan kudu sun fito da 'yan takara guda uku.
Amma mai Royal, wai da kudu da arewa duk ba Najeriya ba ce?
A'a, to ai Najeriya duka Najeriya ce, amma kowa ya san gidan ubansa. Haka Malam Aminu Kano ya ce. Mu 'yan arewa za mu tafi mu yi Obi ne, ko kuma za mu tafi mu yi Tinubu ne, ko kuma za mu tafi mu yi Goodluck Jonathan ne? Ai in gaya maka, ko da Atiku zai ce kullum da safe sai ya mana bulala 12, ni dai Atiku zan dangwala.
Amma dai kawai ka ɗauko tallan Atiku ne kawai, mai Royal.
Ba wani magana to yanzu in gaya maka, ka zuba ido ranar zaɓen ka gani, bere bere zai zaɓa. Dan Neja Delta dan Neja Delta zai zaɓa, Inyamuri Inyamuri zai zaɓa. Dan haka to ni in gaya maka, bakin iyaye ne a kaina da zan je in zaɓi ɗan kudu? Ɗan arewa zan zaɓa.
Amma mataimakinsa ba ɗan kudu za a ɗauko ba, hasali su ma waɗancan 'yan arewa za a ɗauko su musu mataimaki.
Mataimaki da yake zama safiya taya, kana ganin yadda aka yi wa Talagigi da Aminu Abdulsalamu a mataimakin gwamna. Da haka mace ai kujeran nan wacce take cikakken iko, ai ita ce kujera. Don haka ni ma buri na Allah ya ba ɗan arewa, domin ni ɗan arewa ne.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, wanda baya ganin zarau sai ya tsinka a siyasar Kano da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awal Unguwa Uku da ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wada ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.